Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 17 na marubuciya Mumu Muhsin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Karasa shigowa ta fuskar ta babu walwala, wasu kaya ne masu kyau, riga da siket. Kwatin ne kayan sun mata kyau. Riko hannunta ya ja ta jikinsa wanda duk yake ji ya mishi nauyi. Kuma lokacin da ya shigo baya jin wannan gajiyar, to me ya kata? Muryarsa cike da sanyi ya ce mata, kin jawo shi ko ma'una? Ki yi haƙuri, ni ma nan na same ta. Kwantawa ta a jikin tela mu tana jin zuciyar da tana zafi, bata san me yasa ba. Da abin da zai haɗa shi da Nadiya ranta kuna yake. Yanzu ma kururuwa ce kurum bata yi ba, duk da tana son ta yi kau da kai. Tunda tana so ta yi kawai kau da kai ta yi, amma kishi akan Nadiya kishinta mai zafi ne. Kwalla ce ta zubo mata, ta ce tana yi masa gaba, amma yaya ka san dai kai nake jira tun ɗazun ne maka kwalliya har ta huce baka zo ba, kuma me zai kawo ta nan? Ni dai bana son hakan. Lumshe idon sai yana dago fuskar ta, ya kalle ta, ya kalli kwalliyar ta, ta yi kyau sosai. Ya ce, sorry dear, bari na yi wanka na zo na yaba wannan kwalliya. Ba na son ki ji warin rana a jikina. Hararar shi ce ya lakuce mata hanci ya ce, imana matar SS Abubakar Sadiq, ki daina damuwa a kanta, ki koyi danne kishin ki, na sani kin ji babu daɗi kin same mu tare. Ki ɗauka hakan ba komai ba ne saboda ita ma matata ce, hakan ba haramun ba ne, kuma ke ma kina da right ɗin shigowa nan duk sanda kike so, ba zan hana ki ba kamar yadda ita ma ba zan hana ta ba. Ke da ita duk mata na ne, ba ku da bambanci da juna a wajena. Please kina ringa danne irin waɗannan abubuwan, don irin hakan za su hana ki sukuni, kin ji? Ya ƙarasa maganganun nashi yana leƙen fuskarta. Waɗannan maganganun sun yi mata tsaye, kenan aiki ya same ta muddin hakan ta ci gaba da faruwa. Na shiga uku na, ya zan yi da wannan kishin, ta zan daga kallon su tare? Ƙoƙarin nuna mishi take bata jawo shi ba don kar ta bata mishi rai. A haka ya shagalartar da ita da surutansa da nuna mata ƙaunarsa. Ita ma ta sake kamar babu abin da ya same ta. Ƙarshe dai a ɗakin ita ma ta kwana. Ni kuwa ban yi bacci ba sai wajen ƙarfe 2 dare, ina gama abin da zan yi na shirin kwanciya. Naman jiya da daddare da Sumi ta sake gaso shi cikin obin na ci. Na cika ciki na, na kora da lemo, na shafa'i da wuturi. Tare da tilawar karatu na, sannan na ja fulo na jingina. Littafin na buɗe na fara karanta tun ina naira ajewa har na ji na kasa. Labarin ya min daɗi sai da bacci ya ci ƙarfi na, sannan na ajiye shi da nufin gobe sai na ƙarasa ni addu'o'i na na kwanta. Zamantakewar mu a cikin gidan ni da shi da Asma'u zama ne na mutunta juna. Bana shiga sabgar su. Tsakaninta da shi haka da abin da zai janyo min raini wajenta bana yi. Ko da ta yi abin da ya bata min rai zan shanye na nuna mata ni din ina sama da ita. Saboda ganin yadda yaya Musaddiq ya banzatar da ni yasa take mani kallon wadda ba ta da wata daraja ko isa a cikin gidan. Tana mani kallon wata abin tausayi don ganin hanyar ɗaki na ma bata ishe shi kallo ba. Ko da ko ranar kwana na ne sai dai ya tafi ɗakin sa ya kwana. Baya gaba da ni amma baya shiga sabgata. Ko da ya same ni a ɗakin sa ba zai ce min komai ba. Duk da abin da na soyi da fara na ajiye shi tukunna. Binciken da nake so na yi, karatun nan ya ɗauke min hankali sosai, ba don na haƙura da binciken ba, akwai dalilin yin hakan. Karatu yana buɗe min wani waje a cikin raina don na fara gane wasu abubuwa waɗanda a da ban san su ba. Idan na gaji da zaman sai na shiga wajen inna mai hira, ga kuma girki da nake koya a wajenta. So da yawa ma can nake yi ne sai magarba nake dawowa. Asma'u kam ta baje hajar soyayyarta da Khalifa don tun wani abu, don koda ba ta yin wani abu idan ta gani yanzu to haka za ta murje idan ta hauyi. Haka shi din ma bai jin nauyi mata abu a gabana. A gabana suke yin abin su, ba su cika zaman gidan ba. Su ci abinci, ba su cika zaman gida su ci abinci ba, sai dai su fita waje su ci. Duk da lokacin ban cika zaman gidan ba, wata rana ma har na bacci bai dawo ba. Ko da inda take mishi maganar ya ce abubuwan ne suke buƙatar lokacinsa, amma ana kan samun nasara cikin ƙaramin lokaci. Tana taya shi da addu'a.
Alhalin da na tsinci kaina da ban san wani yanayi a soyayya ba, ban san wani riƙa jin wani abu akan mijina ba. Saboda ko da na yi soyayya da ɗan abokin daɗi ne, kuma shi ya haɗa mu, mun yi sabo da shi sosai saboda school ɗinmu ɗaya muka yi a UK. In banda soyayya da yake yawan ƙoƙarin yi da ni, bai iya komai ba. Ni kuma a nawa haukan duk ɗauka ta nake ina son sa. Sai yanzu da nake karanta irin waɗannan littattafan nake iya ganewa. Ta hakan har nake jin zuciyata tana sauyawa, abubuwa suka fara juya ta kamar yadda wani abu ya faru a ranar. Weekend ne yana gida ranar da safe yana ɗakin Asma'u. Na je na ɗan motsa jikina na awa guda na baro ɗakin. Na dawo na shiga banɗaki ina haɗa ruwan wanka. Na je na yi wanka na a banɗaki. Na daɗe kafin na fito saboda na ji daɗin ruwan wankan. Hakan ne yasa ban ji kiran da yake kwala min ba daga babban falo. Towel ɗin da na ɗaura iyaka cinya ne na fito ina tsane kaina da shi. Kitibus muka yi bakin ƙofar banɗakin wanda ban yi awanni ba na jini na afka jikin shiga baki ɗaya. Ya saurin dafa madubi da hannunsa, shi ya hana mu zubewa ƙasa. Tuni na rintsa idona saboda zaton sai mun fada a ƙasa saboda sulɓin tiles ɗin. Shiru ban ji mun kai ƙasan ba, hakan ya sa na buɗe idona ƙuri ne wa fuskarsa kamar ya ƙuri ne wa fuskarsa ina kallo, shi ma kamar ya ga sabuwar halitta. A yau na kasa janye na idan a kansa, idanuwan nasa nake jin ba zan iya daina kallo ba dan gani ne sun yi min kyau, kuma wani abu yana shiga cikin idona daga nashi. Dagon ne yana riƙe min tawul ɗin dan da bai riƙe shi ba kuncewa zai. Hakan yayi daidai da shigowar Asma'u, still yau ma sororo tai tana kallon mu. Na kau da kaina, shi kuma ya cika min inda ya riƙe din. Na daure sannan na raba shi na bar wajen ban ɗakin. Muryar ta na ji cike da bacin rai tana cewa, "Yaya, meye wannan? Karo na uku kenan kai da ita duk ranakun da ba nata ba. Me yasa kuke munafunta ta? Ta bi ka ɗakin ka ko ita ka biyo ta. Idan ne magana ka ce min ai ba haramun ba ne, amma ai cikin kwana na ne. Idan ma wani munafuncin kake, wallahi kin yi kin gama. Yanda kika zo haka zaki koma." Asma'u cikin wani irin fushi ya daka mata tsawar da sai da na ji zuciyata ta buga. Naji ina neman sumewa saboda tsoro da firgici. Amma kasancewar maganganunta sun fi tsawar zafi da kuna a cikin ƙirji na yasa na dake rigar da nake sa doguwa na karasa sawa kafin na ji yana magana cikin bacin rai. "Ban ja miki kunne ba wancan lokacin, Asma'u, har ni zaki kalla ki ce ina munafuntar ki?" Kasa shi ne cikin muryata da ke rawa saboda bacin rai. "A babu abin da zaka ce a nan. Ka bar ta ta faɗi son ranta. Ta gani ne ta ga ka ba ta dama. Gara ta wulaƙanta ni yanda kake yi. Kun haɗe kai kun maida ni bola. Me kike da shi Asma'u da zan yi munafuncin ki? Ashe da abin da kuke yi a gabana idan ke ce ni zuciyarki bugawa za ta yi? To kin ci sa'ar mijin naki baya gabana, bana mishi kallon da kike zato. Wallahi bacin haka da sai kin raina kanki." Na kama hannunsa hawaye yana zubo min. Na damƙa mata a nata hannun. Ina danne kuka na nace, "Gashi nan, dan Allah ki maida shi cikin ki, ki haifo karewar so kenan. Ni bana shiga harkokin ku, to me yasa kike so ki riƙa shiga cikin hurumin da ba naki ba kina yaba mun magana? Kin ga idan kika komar da shi ciki shikenan karewar ba kya so ya rabe ni. Kin ga hakan zai fi. Ku je ku tafi, bana son ganin kuma wallahi in har akwai cuta tsakanina da kai Allah sai ya saka mun. Tunda har ka iya zubar min da kimata a wajenta." Na tura su waje na rufe kofata ina sulalewa bakin ƙofar ina kuka na mai isa ta. Hakika dai abubuwan da suke faruwa ban ji ciwo irin wannan ba. Me yasa zan ji ciwo? Me yasa dan ta nuna min iyakata a wajen mijinta nake jin kamar zuciyata za ta fito waje? Hakika na fara jin wani abu na daban. Dan ji nake kamar ana tura min garwashi a cikin kirjina. Haka na sha kuka na gode wa Allah. Wankan da na yi komai ban shafa ba. Daga rana mai kamar ta yau kika sake gaya mata magana, duk inda ranki ya sai ya ɓaci. Asma'u, har ki kalli tsabar ido na ki ce ina miki munafunci? Ni Asma'u, ashe zafin kishin ki har zai sa ki nemi zagi na? Na yi mamaki. Ya dan Allah kar ki ce da ni komai Asma'u, kin nuna min iyakata, ashe har kina da zarrar yi wa Nadiya wulakanci. Irin haka har ki gaggaya mata maganganu kawai dan kin ga na baki dama.
To ya miki kyau. Kuka ta fashe da shi tana bin sabo ta rungume shi ta baya cikin rudewa don bata san abin zai kai har haka ba. Zuciyar ta ce ta fusata. Ta gaza control ɗinta, zafi take ji ainihin idan tana ganin su tare. Ka yi haƙuri yayi, wallahi kuskure ne, sharrin zuciya ne. Ban yi da niyyar ɓata maka ba, na kasa jurewa ne. Ransa a ɓace ɓamɓare jikinsa yana cewa kullum haka kike gaya min, kin kasa jurewa, amma me ba na yi miki? Me ban yi miki a gabanta ba? Iye, in ce har goya ki kike cewa ne a gabanta kuma in goya ki. Ita bata yi abin da kika yi ba sai ki Asma'u, dan kina ganin ina fifita ki sama da ita, dan kina ganin ina wofintar da ita saboda ke ko? Kuka take sosai ta riƙe hannunsa, hankalinta ya tashi ganin yadda ya nuna ɓacin rai. Allah wadaran zuciyarta. Na roƙe ka kar ka yi fushi, ba zan jure fushinka ba. Wallahi ba zan sake maimaitawa ba, kuma gani ne ba son ka take ba, bata damu da duk abin da za mu yi gabanta ba shi yasa, kuma kai ma na ga ba son ta. Cikin tsawa ya ce ni na gaya miki, na yi da ke yi, ni na ce miki Asma'u ba na son ta ko ba na ma son Nadiya. Ina ruwanki, ina jin ta cikin jini na, kuma ita din ba bar wulakantawar ki bace, dan baki san ko wace ce ita ba a wajena. Ehe, zaki ce kin gani ina yi, wannan ba hujja bace a wajenki. To daga yau zan gyara, kuma in har baki son fushi na, baki son bacin raina, to ki je ki bata haƙuri. Ya juya ya fice cikin zafin rai wanda yake jin kamar ya fashe dan bakin ciki. Bai taba jin irin haka ba duk sanda yake mata wani abu na wulakanci. Amma yau ya ji babu daɗi, sai yake ji kamar zai haukace. Duk soyayyar da yake wa Asma'u ya ji ya neme ta ya rasa, dan ya nuna mata kuskurenta, wanda shine babban mai kuskure ba ita ba. Ko karyawa bai yi ba ya fice ofis, gashi yau suna da tattaunawa da ogansu kan kes ɗin da suke ciki. Anya yana da nutsuwar da zai zauna a mitin ɗin nan kuwa, amma zaman gidan ba zai mishi daɗi ba. Ɓangare guda na zuciyarsa ya gaya mishi Nadiya na can tana kuka. Dafe kai yayi a jikin mota, ya Allah, Allah ka sa kar ciwon ta ya tashi, na san ba ƙaramin kuka za ta sha ba. Ba shi da yanda ya iya, haka ya shiga motar ya bar gidan. Direba ya tuƙa shi. Yini guda ban saka komai a cikina ba, kuma tunda na rufe ƙofar ban buɗe ba har Asma'u ta gama zariyar ta ina jin ta. Sai dai ta zo ta tsaya tana son ta kwankwasa, amma girman kan tsiyarta ya hana ta. Ta je ta dawo, ta je ta dawo, haka ta riƙa yi. Na ja tsaki na ta sanda na gama kuka na lallashi kaina. Dan idan na biyo kukan ni ce zan sha wuya. Bakin gadon na koma ina ayyana yadda zan rama wannan kalacin kashin da suka yi min. Zuciyata ta ɗauki zafi sosai. Ta ɗauki zafi da shi fiye ma da Asma'u. Dan ita na san zafin kishi zai kai ta ga gaya mun magana. Wayan da na zo haka zan koma. Duk cikin wannan kalmar, duk cikin kalamanta wannan kalmar ta fi min zafi. Na kwafa ina jingina bayana da gado. Littafi na na ɗauka ina duba inda na tsaya, wani tunani yana zuwar mun wanda nake ganin ta haka zan rama abin da suka yi min daga ita har shi. Labarin da nake karantawa, salon da star ɗin ta yi amfani da shi ya matuƙar ƙayatar da ni. Littafin akwai love mai shiga jiki, ban san lokacin da na yi murmushi na ja fulo ina makalewa a jikina ba. Ina tunano yadda lamuran suke faruwa, to amma ke ai duk baki iya wannan ba. Soyayyar ma baki san ta yadda zaki gane kina son wannan ba, balle har ki iya tuna masa irin naki salon. Ta yaya zaki koyi abin da wata ta a cikin littafi? Duk zuciyar ce take gaya mana haka. Ajiye littafin ne ina jin tsaki cikin haushi na miƙe ina ɗage labulen tagar ɗakin ina shan iskar waje wacce take shigowa mai daɗi. Ban iya komai ba sai tsabar rashin kunya da rashin tarbiyya. Kalamansa kenan na kowane lokaci. Ban iya komai ba kan, amma ina kan koya, kuma na rantse sai ka gane shayi ruwa ne. Ni ko? Ni kuke rainawa. Mu je zuwa, lokaci yana nan. Ai wallahi in har ni ce Nadiya Jafar sai ka ɗanɗana kuɗarka. Ke ma haka Asma'u. Agogo na ya buga a ƙarfe 11, sai lokacin yunwa ta fara damuna, ciki na har wani sauti yake badawa. Duk yanda ban so fita ba dole na fito din. Ina complain din ajiye kayan tea a main falo. In adalci zai yi ai sai ya siya kowace na ta ya bata ta ajiye a falonta.
Fuskata ta yi fayo, babu mai babu kwalli, ido na da ka gan shi kasan na sha kuka dan yayi ja kaɗan. Tana zaune a min falo ta yi tagumi da waya a hannunta, ko inda take ban sake duba ba. Na wuce kicin, duk da na ga kayan kari saman dining, kin zuwa ne. Na fara ƙoƙarin kunna gas dan zuwa yanzu har nakan dafa indomi na soya kwai har da dankali har farar shinkafa ina dafawa. Abubuwan da na koya wajen inna suna da yawa gaskiya. Kasko na ɗora ina zuba mai kaɗan, alamun tahowarta na ji na sake shan kunu, na juya na buɗe firij da ke kicin ɗin. Na ɗauko attarugu biyu da albasa na rufe. Ganin man yayi zafi kuma ban zuba albasa ba, na kashe gas ɗin, na ɗauko gireta na fara aiki na. Tsaye ta bakin ƙofar kicin ɗin, ko nauyi bakin ta ya mata da ta kasa faɗar abin da ya kawo ta oho. Ta dai tsaya kamar ice tana kare min kallo har na gaji na juya ina tsare ta da nawa idanuwa. Malama lafiya zaki zo ki tsare ni da kallo ina aiki, please bana so. Kallo na take idanta da kwalla ne kamar ban gani ba. Na ci gaba da aiki na, na gama abin da zan yi na zuba a kaskon. Am dama haƙuri zan baki. Jinjina kai ne ina buɗe durowa na ɗauko abin da nake buƙata na ajiye a gabana. Ban ba ta amsa ba, na ɗauko kwai guda huɗu na ajiye na fasa. Na ci gaba da aiki na. Kuskure ne, hakan ba za ta sake faruwa ba, kuma ga break can na yi. Ki kashe, ba sai kin dafa komai ba. Idan gas ɗin yayi magana to ni ma ne magana. Na ci gaba da dafa indomi na, sai kamshi ne ke tashi. Na soya kwai na haɗo da tiɗi na mai kauri. Sannan na wanke kwanukan da na ɓata. Na yi ɗaki sai da na ci na ƙoshi na mai da kwanan kicin su ma na wanke, na dawo ɗaki na na ci gaba da karatu na. Ina tsara dramar da za a yi anjima. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.